Hi everyone, my great viewers, I'm very proud of you. Today I'm going to talk about five sentence. Five sentence. Ina matuƙar alfahari da ku masu kallon wannan tasha tamu mai albarka. Yau zan yi magana akan kalmomi ko kuma in ce sentence, ma'ana jimloli guda biyar. Zan yi magana akan jimloli guda biyar. The first one is "I have a headache." Idan kana so ka ce ina fama da ciwon kai, za ka ce "I have a headache." From the word head, sai ka ƙara A C H E, ache, headache. I have a headache. Ma'ana ina fama da ciwon kai. Akwai stomach ache. Stomach. Ai ana cewa stomach ba stomach ba fa. Stomach. Ciki kenan. I have a stomach ache. Stomach ache. Stomach ache. Ciwon kai. I have a stomach ache. Ina fama da ciwon ciki. Back. Back ache. Backache. Backache. I have a backache. Ina fama da ciwon baya. Baya is back. I have a backache. Ina fama da ciwon baya. I have a fever. Zazzaɓi shine fever. I have a fever. Ina fama da zazzaɓi ko ina zazzaɓi. I have a fever. Ina fama da zazzaɓi ko ina zazzaɓi. Sannan kuma za ka iya ɗaukar wannan ka ce "I'm sick." Ba ni da lafiya. Sick, rashin lafiya. I'm sick. I'm sick. He is sick. Ba shi da lafiya. She is sick. Ba ta da lafiya. Thank you very much for watching Malam International. Bye for now.